Malamin Izala Dr. Ahmad Gumi ya faɗi dalilansa da kuma mahangarsa akan wannan kes na Malam Lawan Triumph, inda ya bayyana Malam Lawan a matsayin malami wanda yake ganin sa jajirtacce, wanda yake kira akan tafarkin sunna. Sai dai Malam Ahmad Gumi ya ja hankalin al'ummar musulmai, musamman malamai, akan yadda suke yawan yin kalamai waɗanda za su tayar da hargitsi ko kuma za su jawo cece-kuce tsakanin al'ummar musulmai. Wannan dambarwa dai na ci gaba da janyo cece-kuce tsakanin al'ummar musulmai waɗanda suke fito daga cikin ƙungiyoyi da kuma ƙunshin aƙidu daban-daban waɗanda ake ganin sun saɓa a fahimta. Sai dai malamin ya ja hankalin cewa haɗin kan al'ummar musulmai shi kaɗai ne zai iya kawo mafita a cikin irin waɗannan abubuwa. Kuma bai kamata a dinga kawo harkoki waɗanda za su lalata haɗin kan ba.
Masdari da kuma maraji musulunci. Domin in masdarinku da maraji'in musuluncin ku ba ɗaya ba, to ba yadda za ku ahlul kitab da musulmi ba za mu taɓa fahimtar juna ba. Shi yasa Allah ya ce wala tujadilu ahlul kitab illa billati hiya ahsan illa alladhina zalamu minhum. Inda akwai zalunci wannan, amma ka ku jaya da su don manhajin ku ba ɗaya ba ne, ba yadda za ku fahimta. A zamanin yanzu kamar mutum ne yana da Microsoft, wannan na da Macintosh, ba su haɗuwa. Kare manzo Allah, amma kuma yana so ya ɗauko maganganun malamai na cikin littattafai na sunna, sai ya ƙara musu gishiri a cikin ma'ana abin da suke nufi, ya kakkausa magana don ya ɓata su. To kullum kana ƙoƙarin ɓata wani, ba niyya kake nan ka shirya da wani ba. Ya sa ma aka hana mu zagin abin da ake bautawa. Wala tasubbu allazina yad'una min dunillahi fa yasubbu Allaha adwan bighairi ilm. Ba son ka zagi allolin mutane. Su kaga mutane suna bauta gunki, ka zagi gunkin su. Kaga mutane suna girmama malaman su da shehunan su, kar ka zagi malaman da shehunan su. Sai dai me ka shiryar da su da abin da suke yi mara kyau. Da yake ya kamata shi a yi ma malamai wato wani irin daura yadda ake wa'azi. To hukuma za ta ce to duk wanda ya ƙetare wannan layi to za a hana shi wa'azi. To in an yi haka, wanda ke malaman ne da kansu suka haɗu suka yi wannan, to wannan za a samu zaman lafiya, inda nake fata ke insha Allah. To bismillah, ni dai ban ji abin da ya faɗa ba hakikanin gaskiya, amma kuma daga wa'azin da yake yi na da gaskiya, na san yana yin wa'azi ne na tauhidi, na wa'azi na sunna. Amma usulubin da yake bi ban san, ban iya ba da hukunci wance ko ya dace. Amma an ce in kana cikin mutane kai ka san hanyar hikiman da za ka yi musu wa'azi. Amma dai kamar yadda na faɗa, wa'azi da wofintar da mutane da nuna mutane da zagin mutane, duk wannan ba wa'azin musulunci ba ne. Domin wa'azin tozartarwa ne, ba wa'azin shiryarwa ba. Domin kuma muna ƙoƙarin shiryar da mutane a hankali hankali har su fahimci maganan gaskiya. Ya